Ɓangaren maza, mata su ma bari a bada gudunmawa ga wanda suke da mata wanda suke sauraron mu. Mata sukan samu abin da ake ce masa PID, shine pelvic inflammatory disease ko disease. Sanyin mara na mata ne shi ma, toilet infection. Za a ga mace son kowa kin wanda bai samu ba. Ga ta kyakkyawa, ga ta ta dire kamar dirin Coca-Cola, amma fa ba ta da lafiya a harkan jima'i ko harkan saduwa. To malaman musulun suka ce mace duk bushewanta ko kunne ne ita ƙarshen bushewa. An ji? To ga abun da za ta haɗa a gida ta nema. Ita ma ta samu zuma mai kyau, ta tabbata zuma ne mai kyau. Ta samu garin habbatu sauda, ta tabbata mai kyau ne, more especially ma aka samu ɗan Sudan ya fi kowane kyau garin habba. Sai garin hulba. Gudun garin habbatu sauda ɗin kada a je a sayi mara kyau, sai mutum ya sayi 'ya'yan ya niƙa. To duk macen da ta samu garin habban nan, ta ɗan sa shi a wani ɗan kwantaina kaɗan kamar cokali, garin hulba cokali ɗaya, an ji ko? Garin hab, ku ji fa da kyau saboda ku je yau ma ka je ka gwada yau, sha yanzu, maganin yanzu ne wallah. Kuma shi 3 in 1 yake, za mu yi bayanin yadda yake. In aka samu garin habbatu sauda aka zuba a wani ɗan kwantaina, aka ɗebo garin hulba aka ɗan zuba, sai a samu zuma sai a kwaɓa shi yayi kauri. An gane? Yayi me? Yayi kauri. Sai a lakuce shi haka da kaurinsa, mace ta shafa a gabanta can, ta bar shi nan da awa 1 zuwa 2, ta ga abin da zai biyo baya. Na farko yana kashe discharge na gaban mata, farin ruwa yana hana shi zuwa, yakan kashe wannan abin da yake causing ɗinsa. Haka ƙurajen gaban mata, haka wafi lokacin saduwa, haka rashin ni'ima. Duk macen take shafa wannan a gabanta, muna da mata a nan, da Allah ka je, ban ce ka zo wajen ka siya ba, na yi bayanin da ake haɗawa. Ba rashin ni'ima ba, duk matar ka take aiki da wannan na'ima ma za ta dawo ƙarshen ni'ima. Ba kuma yin addu'a ba jama'a. Yawwa, Allah ya sa ni aljanna firdausi ko? Yawwa, to ko kufa.